Gwamnatin Kaduna ta rusa gidan hotel ɗin da aka shirya gudanar da taron banɗalewa zindir farkon makon nan a unguwar Barnawa da ke jihar ta Kaduna. Gwamnatin Kaduna ta rusa gidan hotel ɗin da aka shirya gudanar da taron banɗalewa zindir farkon makon nan a unguwar Barnawa da ke jihar ta Kaduna. Hukumar Ci Gaban Cikin Garin Kaduna, wato KASUPDA, ta bayyana cewa an rusa gidan banɗarar ne bayan gudanar da bincike kan wajen. KASUPDA ta bayyana hakan ne a shafinta na Facebook, inda ta ɗaura hotunan yadda aka rusa wajen. A cewar mamallakin ɗakin hotel ɗin mai suna Ashar da ke unguwar Barnawa, sun saɓa dokokin hana yaɗuwar cutar Corona Virus da gwamnatin jihar ta gindaya, duk da gargaɗi da barazanar da gwamnan jihar ya yi. Haka zalika, hotel ɗin da aka shirya wannan taron banɗarewa tsirara da aka shirya a jihar ta Kaduna, hukumar KASUPDA ta ce ta rusa Ashar Hotel da ke Barnawa, ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Ashar Hotel ya kasance wurin da aka shirya taron holewa zindir. Haka zalika, an damƙe gidan da saɓa dokar hana yaɗuwar COVID-19 da kuma saɓawa dokokin da gwamnatin jihar ta gindaya. Daga ƙarshe dai an yi lebur na gidan da aka shirya banɗalewa a jihar ta Kaduna. Mun samu cikakken wannan labarin ne daga shafin BBC Hausa.
Ba ka so su rabe ka. Allah ya kyauta. Malam sai ya ci gaba da cewa alƙala alaihi salatu wassalam, manzo tsira ya ce ahabbu ta'ami ila Allah ma kathrat alaihi al-aidi. Mafificin abinci shine abincin da hannu ya yawa a cikinsa, in ji manzo Allah. Mafi soyuwar abinci wajen Allah shine abincin da hannun mutane yawa a ciki, wannan ya zura ya ci, wannan ya zura ya ci, wannan ya zura ya ci. To kun ga yana daga cikin abin da ya ƙara ɗebe mana albarka kenan ko? Saboda a da arewa haka ake ciyayya. Kun san abin da ake kira ciyayya? Duk wanda ya zama ƙauye ya san abin da ake kira ciyayya. Haka za a zo a fito ba abinci, wancan ya fito. Ko da kai yanzu misali gidanka ba ya abinci ba, asirin ka rufe yake. Saboda wannan zai fito da shi daga gidansa, wannan zai fito da shi daga gidansa, wannan zai fito a zo a hada, wannan shinkafa aka yi a gidan shi, wannan tuwo aka yi, wannan tuwon shinkafa, haka za a zo a hada, kowa ya ci albarkacin kowa. Kaga in an cinye wannan a ce a aje wannan sai ya huce, ana cinye wannan a jawo wannan a kawo na gidan wane, gwanin ban sha'awa. Har kullum in na tuna da wannan sai in ji kaman koma ƙauye. A to ai gaskiya ne wala. Amma a nan daga kai sai kanka. Baka na mala Asadu suna ya ce rayuwa Abuja kamar lahira. Kowa ta kan shi yake. Ka san lahira da ake nafsi nafsi ko? To billahi lazi rayuwa Abuja haka take. Kamar lahira ne. Wai ba ruwan kowa da kowa. Kawai mutane sai dai shi je GRA ga fa kai, wai wani nake jin labari fa a GRA. Ga gida ga gida, wai sai da ya shekara 5 bai san mai gidan nan ba. Sai da ya shekara 5 bai san wannan mai gidan ba. Rayuwan gate kenan. In ka ji ana rayuwan gate, ita ce wannan rayuwar. Shikenan yaran sun zama yayan daga bakin gate sai makaranta. Ai jama'a rahama ne jama'a. Jama'a rahama ne. Wannan abin mun daina yanzu, rowa ta mutane yawa ne. Ba za a yadda ba, ina ba za a yadda ba. Wani yana bakin cikin abin da zai tallafa ma wanda shi. Halin manzon Allah ne wannan. Annabi za a ga ya zo da sahabbai a kawo abinci, haka annabi zai sa hannu ana ci da shi suna ci. Ga shi ya bayyana karara cikin rayuwar manzon Allah, ana cin abincin, abinci na karuwa. Ana cin abincin, abincin na karuwa. Na kaba kawo muku wannan labarin cikin hadisi da ko Imam Bukhari ko Muslim ne ya rawaito shi. Annabi yana sallah, muryar shi ta yi ƙasa. Aka ji muryar liman baya fita da kyau. Sai wani sahabi, sai ana idar da sallah sai ya fahimci kamar annabi yana jin yunwa ne.
Na sha na ba zai zo ce maka ina jin yunwa ba, amma shi ya fahimci haka cikin wannan ba mura ba ce, yunwa ce kawai ta sa muryar manzala ta yi ƙasa. Sai koma gida, sai je samu mata shi ce akwai sauran abinci? Ya ce kai, abincin nan fa na yara ne ya rage. Ta ce ke rabu da yaran nan, ga manzala yana jin yunwa. Ta ce me? Ta ce dan gurasa ne bai wuce guda biyu. Ce kawo shi, kawo a hada su a kwano. Aka hada. Ya sa wani yaro ce je ka gaya manzala ka ce muna gayyatar shi liyafin abinci a gidana. Annabi ya idar da sallah yana ta tasbihinsa. Wannan yaro sai zo tsaya yana ta kallon manzo Allah. Bai zo ya ƙaraso ba saboda an ce ya kira manzo Allah ne kada. Yaron yana da wayo. Domin da ya ce manzo Allah ka zo ana nema, to sahabbai da su za su ji. Shi kuma ya kira manzo Allah ne kadai. Annabi da ya fahimci sako ne aka aiko da mutum yaron da shi, sai ya ce zo, sai ya zo. Sai ya ce me ya faru? Ya ce babana ne ya ce ka zo akwai abinci, ka zo ka ci. Annabi da ya tashi masallaci sai ya kalli mutanen masallaci ya ce ku taso mu je ga abinci can gidan wani. Kaga akwai sauran rigima kenan. Shi mutumin ka yana jira ya ga manzo Allah yana tahowa, ko sai ya ga manzo Allah da ayar mutane masallaci. Sai ya shiga ya samu ta shi ce kin shiga uku. Ya ce ta ce me ya faru? To ga manzo Allah nan fa da ayar mutane, gurasa da bai wuce ƙwaya biyu ba. Ta ce to kai mutane ka gaito ko manzo Allah? Ya ce ni manzo Allah ka da gaito. To da yake ya sa annabi mai kyawun ɗabi'a ne, ba irin mu ba ne a karaba kalla a ce ka zo kai ka zo ga an aje maka alala ƙwaya ɗaya da fiye wata kai ta babbabe ka ce da Allah saboda ne da wayo a ce wani abu da za a gaito tun daga gida a kira ni. An fahimta ai. In ce ana ba haka yake ba. Annabi aka ce ɗabi'ansa idan ya niyyar cin abinci, ya ji kwaɗayin cin abinci yakan ci, idan kuma ba zai ci ba, ba zai aibanta maka abincinka ba. Haka ɗabi'ar manza. Aka ce ma aban nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu. Annabi tun da yake bai taɓa aibanta wani abinci ba. Idan yayi sha'awa ya ci, in bai sha'awa ba ya ƙyale muku. Kawai mutumin nan ya ga manzo Allah ya tara sahabbai dai azazzauna, sai ya ga an fito da ɗan gurasa duka bai wuce ƙwaya biyu a kwano ba. Ya ce ya Rasulullah ga abin da ya samu. Annabi cikin murmushin shi ya ansa. Ya sha masha Allah, masha Allah. Ya sa hannunsa mai albarka ya yi yaga gurasa ya kacal talata, ya ce sahabbai kowa ya zo ya sa hannu ya ɗauki ɗaɗɗaya, kowa ya sa hannu ya haka kowa. Aka ce sun kai 80, kai wani ruwayan ma aka ce ko sun kai 300. Kowa sai da ya ci ya ƙoshi, annabi ya ci ya ƙoshi, abincin ya ragu bai ƙare ba. Albarkacin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine abin da hadisi yake gaya muku. An ce in ka ci kai kaɗai, kai kaɗai za ka mutu. Da ba kai kaɗai za ka mutu. An fahimta? Kuma abin da ka ci, abin da ka bayar shine naka. Abin shedan yana da wani bulaliya da yake ba mutane da yake mutane da rowa. Wai sai ya riƙa sa maka cewa wai za a cinye maka abinci. An fahimta? Ni ban san irin wannan rayuwa ina muka samo shi ba. Ko da mutane ba za ku zo ku ci abinci tare ba, i ba ka sa ka kai maka san mabukata ne, wallahi ladan da ke cikin wannan yana da yawa, musamman a wannan lokaci da au it'amin fi yawmin zima su gaba. To wannan ita ce zima su gaba din. Wani bai da halin da zai je siya abincin da zai ci. Idan baka da hali, wani ya zo ne maka taimake shi da abinci, ka je ka samu wani wanda ka sai yake da hali ka ce ciyar da wani. Idan baka da abincin, ɗauki kuɗin ka bashi. An fahimta? Wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mutane su lura. Wani ko da matan shi baya cin abinci, bare ma ya ci da sauran jama'a. Ko da matan shi ba zai ci abinci ba, cina ke in cinawa. Kuma albarka ne ku ci ɗin da yawa. In ma ba da 'ya'yanka, tunda annabi ya ce kai wato ahabbu ta'ami ila Allah ma kasurat alaihi al-aidi. Kana da yara biyar, ku haɗu da yaranka biyar da matanka a zuba abincin ku ci tare. Yana ƙara soyayya ta matarka da 'ya'yanka a cikin zuciyanka, 'ya'yanka kuma suna ƙara son ka. Yana daga cikin ɗabi'an da ya kamata mu lizimta domin raya wato ainihin abubuwa. Lokaci yayi ne? Eh? To lokaci yayi, yana ga za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.